Taƙaice dai, idan ka zo page ɗin nan, sai ka danna "Become a seller". Kana danna "Become a seller", zai kawo ka nan. "Are you ready to start selling?" Waye waye waye, ka danna continue. Kana sa continue ɗinka, shi ma still dai wannan, "Take your time and create your profile", dama mun sani. "Add credibility by linking out to your relative professional network." Zan nuna muku yadda ake put a face to your name, ka sa hotonka da normal design. Mu sa continue. Now let's talk about the things you want to steer clear of. Providing any misleading, abubuwan da ba sa so. It's good ku karanta sabida at least you should abide by their rules. Requesting to take communication and payment outside of Fiverr. Ba sa son ka rinƙa cewa customer ya dinga biyan ka wajen da different payment method. Sun fi so customer da ka samu a website ɗinsu ka ba su ya biya ka a website ɗinsu, saboda su ma duk kuɗin da aka biya ka suna samun percentage ta shi. So wannan shine kusan dokar su. So yanzu abin da za mu fara yi shine, a nan maybe za mu saka sunana Abubakar Bashir misali. Sunana Abubakar Bashir Ibrahim. So bara in saka YouTube misali, bara mu bar shi kawai a YouTube Guru. Kuna ji? Yanzu profile picture gashi nan. Yeah, ba laifi, za mu bar shi a haka. So sai description. Ga abu na farko da kuka fara, profile picture. Description. Kun ga me suka ce? "Share a bit about your work experience, cool projects you've completed and your area of expertise." So suke kawai kai bayani akan aikin nan naka da za ka yi. So idan misali a ce logo design za ka yi, sai ka ce musu kai a da Turanci kenan, za ka iya zuwa ChatGPT. Misali, wannan fa shortcut ne, amma kai za ka iya bayani, you are creative now. Kawai mutum zai iya sakawa ya ce ya daɗe yana wannan harkar kasuwanci, yana yi wa mutane logo. Za ka iya cewa ka yi wa mutane sama da 5,000 logo a other freelancing website. So shi ne ka ce kai ma bara ka zo nan wajen ka yi. Bara in nuna muku example yanda wannan abin yake. Tsaya ku ga misali mai yin wannan logo ɗin wacce muka shiga a wancan previous bidiyon mu. Tsaya ku ga ita description ɗinta, kun gani? Ta ce, "Hi, my name is Jia. I have spent 12 years of experience in graphics designing and I work with many customers until they are 100% happy with my work, nothing less. Get the perfect logo design for your business today. Looking forward to work with you." Kun ga ita abin da ta ce kenan. So kai ma za ka iya misali ka kwafi nata, amma sai ka canja shi, ko ba haka ba? So ita ma kun ga za ku iya ganin wannan ɗinta. Kun ga about, kun ganta? This is Qurat Al-Ain, a social media marketing specialist. I'm very professional in social media marketing and I have spent. Wannan za ku kwafi nata komai. Wannan ta yi mana daidai, za mu kwashe copy, ka zo nan wajen kawai kai pasting, zai canja maka gaba ɗaya words ɗin da kai. Shikenan fa har ta yi. Yanzu sai dai ka caccanja sunayen, inda sunanta ya zo ka saka sunanka.
Kun ga? Sai ku kwafa. Misali, in zo nan inda nake saita account ɗina. Kun ga me aka saka? Sai ku duba inda da mistake, sai ku gyara. I am a social media marketing expert named, sai in saka Abu Bashir misali. Abu Bashir. Ko in sa Abubakar kawai. Abubakar. A gaban ku, maybe after 2 weeks ko 3 weeks, yanzu zan haɗa wannan abun a gaban ku, amma after some weeks zan nuna muku kuɗin da account ɗin nan zai ja mun. It's crazy kawai. I have over 100. Kun ga, this one na lie o, no be me o, but I'm just doing it for your sake, like ku gane yadda abubuwan suke going. Over 100 successful project under my belt in social media marketing and I increase all social media followers and engagement organically. Gani? Our objective is to support our clients in achieving. Kun ga wannan perfect yayi wallahi. So yanzu duk mutum in ya shigo nan zai san eh, wannan ya san me yake. Kun ga language, you can add a language, English. Okay, ina son na sa fluent. Zan goge Hausan nan kawai, bara mu bar kawai English. So daga nan kawai sa continue. Saboda ba ko da yaushe a internet ya kamata ku san wani abu, dole sai ka yi packaging kanka. Ba komai ne za ka dinga nuna kai ɗan arewa ne ko ɗan Najeriya ba, a'a. Wani lokacin sai kana ɗan, ka gane ai. Amma nan za mu saka ɗan Najeriya ne. Your occupation, za mu saka digital marketing kawai. Bara mu saka tun 12 years to now. Har yanzu abin da nake. Choose two or five of your best skill. Sai ka ce display. Tunda mu harkar marketing ne, sai mu nemo abubuwan e-commerce marketing. Kun gane ai. Web traffic and social media. Yawwa. Za mu samu search engine marketing, web traffic, search engine. Kun ga wannan abun? I think sun yi. Sai skills ɗina. Education, zan saka Nigeria, Gama University, Bayero University. Kun ga ta fito? University mu ta fito. Sai mu sa BSc, BSc Majority Economics. Yaushe na gama makaranta ne? I think 2021 ko? Na ma manta fa. Sai me? Nan certificate, include any certificate or award that is relative. Ba dole ba ne, za mu yi skipping ɗin shi, amma ya kamata in kana da shi ka saka. Kun gane? Ko fake za ku je a muku, ko takarda ku yi printing, ku ɗau hotonta ku saka a nan wajen. Okay. Social media marketing influence certified by Bayero University misali. 2021 misali. Ka gani? Personal website, idan a ce ina da personal website zan iya sakawa. So amma yanzu tunda ban da personal website related to that, za in saka marketing guru. Bara in saka marketingguru.com, marketingguru.ng.
Buɗe mana. Wannan website ɗina ne, ban ma buɗe shi ba, ban gama shi ba, amma zan gama shi very soon, shi yasa ba ku san shi ba ma, ba a gama haɗa min shi ba. Amma yawwa, so I think zan kwafi nan gurin, sai mu je mu soka shi a nan. Who is not necessary, in ba ku da shi ba wa'innan abubuwan fa ba dole ba ne, kawai ina saka su ne sabida nan sai ka saka skills, social media. Yawwa, kun ga step one mun gama, step two mun gama, step three mun gama, yanzu step four shine final. Ah, sorry, to complete akwai mun yi 45% ɗin haɗa account ɗin. So buɗe shi da wannan, za mu iya connecting ɗin shi to our Facebook. Well, bara in gani. Yawwa, kun ga sun kira ni? Kun ga sun kira ni? 207 2075 2075. Shikenan. Kun gani, the verification is successful. Danna OK. Kenan and wai should in case wai ka ɓatar da account ɗinka, me za a tambaye ka? What is pet's name? Misali, ta sunan ta ƙara, so shikenan. So kun ga 95, sai me? Danna finish. Alhaji, you are done, you are done. Gani, your seller profile is set. Now go ahead and create your first gig to start selling your services. You can edit your profile information anytime. So done. Don finish. Kun ga I don finish now. I don land for my account. Yanzu account ɗina na riga na shigo shi. Yanzu the next thing abin da zan yi shine in creating gig. Gig dai za su iya baka dama, kun gane, ka buɗe shaguna shaguna a cikin, misali a kasuwa, yanzu ka shigo kasuwa, misali yanzu abun nan da na misali na shiga kasuwa, to za su baka yanzu shaguna biyar da zaka zuba kayanka daban daban. A kowane shago zaka iya cewa wannan shagon masara ce kawai a ciki, wannan dawa nake sayarwa kawai a ciki, wannan inibi nake sayarwa, misali. So abin da nima zan yi a nan kenan, na shigo kasuwa, sun bani shaguna misali biyar. Wannan shaguna ana ce musu gig. Duk gig ɗaya zaka setting ɗin abu ɗaya kake siyarwa. Misali, gig ɗaya na farko zan iya cewa ina ƙara followers a Instagram. Gig na biyu ina ƙara followers a TikTok. Gig na uku ina ƙara followers a YouTube, misali nake muku. So kun ga an raba kenan. A'a, ban da caji, bara in je in kunna generator in caja ta. So in na dawo za mu ci gaba daga setting ɗin gig, insha Allah.